Cikin sharrin cin haramu, idan mutum yana cin haram, wallahi ko addu'a kake Allah bai karɓa. Duk mai cin haram Allah bai karɓa shi. Annabi ya ba da labari game da wani mutum wanda ya yi balaguro, ya shiga tsanani, ya wahala, gashin shi ya taru, ya yi kura, wanda ka'idar Allah in kana cikin balaguro kai addu'a Allah yana karɓa. Sannan duk wanda ya shiga tsanani in yi addu'a Allah yana karɓa. To wannan mutum yana cikin balaguro, sannan ya wahala, yana cikin damuwa, sannan ya daga hannaye guda biyu sama yana cewa ya Allah, ya Allah, tsantsar tauhidi, Allah kaɗai yake kira ba shirka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma Allah ya fi karɓa. Ya ce saboda me? Abincin da yake ci na haramun, abin da yake sha na haramun, tuwon da yake sanye da su na haramun, kuma an ciyar da shi haram ya ƙoshi. Kun Allah ce ba Allah ya da dawo, yaya Allah zai karɓa wa wannan? Shi yasa duk maciyi haram, wallahi kana cutar da kanka kuma kana cutar da iyalinka. Haramun ne ka ciyar da iyalinka haram. Suna bin ka haƙƙin ya zama to abin da za ka ba su halittacce ne. Suna bin ka haƙƙin ka kula da tarbiyyarsu. Amma za a lura tun kuɗin auren da ya auro ba tashin su, kuɗin banki ne da ya ci na riba. Ka ciwo riba, ka yi aure da riba, ka ci da riba, ka sha da riba, ka sa tuwa a riba, kuma kana son ka yi albarka, kuma kana son ka daga hannun ka yi sallah ka ce Allah yana buƙatar aljanna, kuma kana son Allah ya karɓa, kuma baka da lafiya ko kana da wata matsala, kana damuwa, kana ta cewa na yi addu'a, na yi addu'a, Allah ba zai karɓa maka, saboda kai ka kulle ma kanka ƙofar da yasa Allah ba zai karɓi addu'a. Da haka duk mai cin haram ya san da cewa Allah madaukakin sarki ba zai karɓi addu'a wanda yake cin haramun ba, saboda ya riga ya lalata rayuwar shi, ya kazantar da rayuwar shi da wani dalili daga cikin dalilan da ke sa Allah baya karɓa ainihin addu'ar shi.